Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan sun gama cin abincin ne ya kalle ta da kyau. Yana son ya ce wani abu, amma sai ya tsaya nazartar fuskarta, kamar tana da abin da take son ta faɗa masa ko wani abu da yake damunta. Mene kake kallo na haka? Ina kallon abubuwa da dama a fuskar ki ne. Ki gaya min, wataƙila za ki samu ragin wani abun. Ajiyar zuciya ta sauke, ta janyo kofin ruwa ta sha, sannan ta ajiye ta ce, Muhammad, kawai ina mamakin yadda masu aikin jarida suka mai da aikin kamar hanyar samun kuɗi kawai. Abin yana damuna a rai wallahi. Ya gyara zamansa ya ce, ba iya aikin ku ba ne, har ma da mu namu 'yan kasuwa akwai ɓata gari masu kasuwanci, amma a gefe ba iya kasuwancin ba ne. Ka san waye ɗan jarida a idanuwan talaka? Sai kin faɗa. Kafin nan ka bani amsa. Ka san waye jarumi a idanuwan talaka? Ta faɗa cikin murya mai sanyi. Muhammad ya ɗage girarsa ya ce, Jarumi? Kina nufin jarumin fim? Ta yi murmushi. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Jarumi a nan na nufin journalist, ɗan jarida. Mutum ne da ake ganin tamkar ido da kunne na al'umma. Shi ne yake shan wahala, yake shiga rikici, ya raba dare da rana kawai domin ya tono gaskiya, ya kawo wa jama'a abin da yake faruwa a zahiri ba wanda bai sani ba. Muhammad ya lumshe ido yana jin daɗin yadda take fasalta ma'anar. Mutane suna sa ran jarumi ya zama mara tsoro, suna sa ran zai faɗi gaskiya ko da ba ta da daɗi, komai zafinta kuwa. Ɗan jarida kada ya sayar da labari saboda kuɗi, kada ya karkatar da gaskiya saboda wani mai mulki. Ta gyara zama, idanuwanta cike da ɗokin magana, sannan ta ci gaba da magana. A wurin talaka ɗan jarida shine muryar su. Idan gwamnati ta yi kuskure, shine yake ankarar da su. Idan wani babban mutum mai ji da kuɗi ya take haƙƙin talaka, shi ke ɗaukar hoto ko rahoto ya saka a jarida. Jama'a suna son kyautata masa zato, ya kasance mai gaskiya, mai adalci, kuma mai jajircewa, har ma idan hakan na iya jefa shi a cikin haɗari. Na gane nufin Kiris, aikin jarida ba aiki ne na wasa ba. Dariya takaici ta yi sannan ta ce, ba aikin wasa ba ne, aiki ne da ke iya sawa ka zama jarumi, ko kuma ka zama maƙiyi ga gaskiya. Mutane suna son su dogara da mu, mu kuma zama haske a cikin duhu, idan muka gaza kuma mun bar su a duhu. Maryam ta sauke ajiyar zuciya, ta ɗan ja numfashi ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da magana. Ka san hatsarin da muke ciki? Kana kallo dai Simit akan gaskiya aka so kai shi lahira. Jarumi na gaskiya baya samun bacci mai daɗi, yana fuskantar barazana, kira daga mutane domin tsoratarwa, yana fuskantar tsangwama daga masu mulki, kuma lokacin har hari ake kai masa na rai. Ko a karan kanki, sau nawa aka biyo ki za a kashe ki, kina neman taimako na? Ya faɗa yana dariya, ita ma dariyar ta yi. Akwai wanda baka sani ba, ba mu san juna ba a lokacin. Ba ni labari. Akwai lokacin da na gano wani babban cin hanci akan aikin titi. Na yi bincike na kuma fitar da labarin. Da daddare bayan na taho gida, wata mota ta tsaya a gaba da aka jefa wata takarda. Wasiƙa ce, an gaya min idan na sake, na kuma zurfafa bincike akan lamarin sai na rasa raina. Amma ban tsaya ba, sai da na saka aka kama wannan mutumin. Hakan ya saka aka rage mini matsayi, ni kuma na gwammaci na sauya wurin aiki na dawo nan Global Times a matsayin ƙaramar ma'aikaciya. Lallai kin jima kina wasa da rayuwarki. Jarumi na gaske ya san cewa gaskiya ta fi tsoro girma. Jama'a suna tsammanin za ka yi tsayin daka saboda su. Idan kuma muka gudu fa, me zai rage musu? Babu wanda zai ji muryoyinsu. Da zuciya ɗaya take maganar, saboda yadda abin yake taɓa ta a zuciya. Mutane suna son mu zama muryoyinsu, amma wasu lokutan wannan murya ce ke jawo mana bala'i. Amma duk da haka sai mun tsaya tsayin daka, mun kai musu labari na gaskiya, domin idan muka yi shiru, duhu zai mamaye komai, Muhammad. Na jima da gane cewa dole ne na ba wa kaina ƙwarin gwiwa saboda aikin jarida ba kawai rubutu ba ne. Gwagwarmaya ce da gaskiya da tsoro da kuma ceton rayuka. Hakika wannan shine abin da jama'a suke tsammani daga gare mu. Mu tsaya a gaba, mu faɗi gaskiya, mu kare su ko da kuwa hakan na nufin mu sadaukar da kanmu ne. Maryam Kabir, I am feeling in love with your personality. Kina burge ni. Insha Allah za ki kai matakin da kike so. Kuma na miki alƙawari duk rintsi ina tare da ke. Kuma zan tsaya miki duk sanda kike da buƙata ta a kusa da ke. Ki kira ni, insha Allah zan zo. A hankali ta yi murmushi sannan ta ce, Na sani, yaya jikin Smith? Yana lafiya, ya shiga koma amma muna roƙon Allah ya bashi lafiya da wuri. Allah ya sa, ban san me zan faɗa a gun aiki ba. Ki ce baya nan yayi tafiya. Ba za su yarda ba. Smith baya wasa da aikinsa, bare yayi tafiya ta kai tsaye. Kar ki damu, wannan damuwar taki ma ta zama tawa. Na gode. Maryam ta ɗauko wayarta ta kira DSP Hamza. Yallaɓai, Zan iya saka ka a cikin mutanen da zan yarda da su? Zan iya kallon ka a matsayin ɗan sanda mai kishin ƙasarsa da kuma son gyara gaban al'umma gaba ɗaya? Maryam Kabir, in na ga rahoton ki ko rubutun ki, sai da tuna da mahaifinki Kabir, mutum mai gaskiya kuma mai son bayyana gaskiya. Mun yi aiki da shi. Kar ki damu, ni ba kamar sauran 'yan sanda ba ne. Ni ma ina da 'ya mace kamar dai ke, kuma na san raɗaɗin da iyayen yara da aka kwashe suke ci. Yallaɓai, na gode. Ina da labarin inda aka yi yaran nan. Ina son ka taimake ni domin mu ceto su. Zan yi duk abin da ya kamata domin ganin an ceto su. Dajin Kuyalle, nan za mu kai farmaki. Akwai wani gida a can cikin dajin, inda ake kira da Farm House. Kamar yadda shi wannan matashin ya gaya min, na ɓoye maka ne saboda ina tsoron akwai munafukai a cikin ku. Zan zaɓi yara na masu amana da na yarda da su. Za mu yi aiki tare, amma ki sani sai da cikin dare za mu iya kai musu farmaki. Ina ciki, yallaɓai, zan ba da dukkanin wata gudunmawa da ta dace. A shirye nake da alƙalamina da kuma kyamarata domin ɗaukar rahoton komai mu isar wa duniya. Allah ya ba mu nasara. Suka amsa da amin. Daga nan suka ajiye waya. Ta so ta kira Muhammad, sai kuma ta fasa ta bashi saboda ba ta son ta dinga takura masa ko tana shiga cikin lokacin aikinsa. Ta tuna ma ya gaya mata zai kai wa ‘yan uwansa ziyara ya ga halin da suke ciki. Da dare suka taru a wuri guda domin ɗaukar hanya. Hilux guda uku suka ɗauka, motar sojoji, motar jami'ai da aka shirya da kayan bada kariya da motar asibiti. DSP Hamza ya bada rigar kariya, bulletproof jacket, ya ce da ita, "Ki saka, za ta taimaka miki." Suna tafe yana mata bayani, "Ba za ki biyo mu ciki ba, ki tsaya daga baya-baya. Idan kin ga abubuwa masu rikice, ki rarrafa ki ɓuya. Kada ki ce sai kin tsaya ɗaukar hoto a tsakiyar musayar wuta." Maryam ta yi ‘yar dariya kaɗan ta ce da shi, "Na yi alƙawari, amma zan tabbatar duniya ta ga abin da ya faru." DSP ya soma yin gaba da yaransa kafin sojoji su masu afka. Da rarrafe suka fara kutsawa a cikin duhun dajin. Sautin kukan ƙwaro ya cika sararin samaniya. Maryam na riƙe da kyamararta, zuciyarta na bugu da sauri da sauri. Ji suka DSP Hamza ya ce, "Ku jira, ku jira, ku dakata." Kowa ya ƙame a yadda yake. Sai jin harbin bindiga suka yana tashi. Ta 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 ta. Wutar bindiga ta cika dajin. Hasken fitilun sojoji kawai ake gani. ‘Yan bindigan da ke sansanin suka fara gudu cikin rikicewa. Wasu suka soma mai da martani, sai dajin ya koma kamar filin yaƙi. Maryam ta ɓuya a bayan wata bishiya, ta durƙusa daga bayan bishiyar. Ta saita kyamararta ta soma ɗaukar bidiyo. Ta hango wata rumfar katako daga nesa kaɗan. A hankali ta dinga rarrafawa har ta isa gun. ‘Yan matan nan ne a cikin rumfar. Wasu suna kuka, wasu kuma sun rikice suna ta ihu, jin yadda wuta ke tashi da ko'ina. Dutse babba ta ɗauka ta soma ƙoƙarin ɓalle kwaɗon da aka kulle ƙofar da ita. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga fitowa daga cikin rumfar. Wasu daga cikin sojojin suka yi musu ƙawanya suka zagaye su suna ba su kariya daga harbin maharan. Sojan ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, kun tsira." Haɗe hannayensu suka yi suna musu godiya, fuskokinsu cike da hawayen farin ciki. Cike da tausayawa da kuma farin ciki, Maryam ta ɗauki hoton wannan yanayin. Abin a jinjina wa sojoji da 'yan sanda ne masu gaskiya tuƙuru domin ƙasarsu ba don cin hanci ba. A fili kuwa ta ce, "Wannan ce gaskiyar da ya kamata mutane su gani, su kuma shaida irin gwagwarmayar da masu tsaronmu suke shi a yayin da muke kwance a cikin ɗakunanmu cikin kwanciyar hankali. Duk da haka ana zagin su ana kuma shakku akan yadda suke gudanar da ayyukansu." Ɗaya bayan ɗaya daga cikin maharan ya saita bindigarsa, yana son kai musu hari. Wani daga can nesa ya hango su, ya saita tasa bindigar ya harbe shi a hannu. Bindigar ta faɗi ƙasa, ya soma ya rufe hannun shi da aka same shi. Na aka sa mai ankwa. "Ku ɗaure su, su ne mabuɗin masu ruwa da tsaki a wannan aika-aikar." Wani soja ya faɗa. Bayan an kame su ne aka tara 'yan matan wuri guda, aka lissafa su kamar yadda aka gaya musu. Duk sun cika kuma suna lafiya, sai dai a firgice suke. Maryam ta tsaya tana kallon su, zuciyarta ta cika da kwanciyar hankali. Hawayen nasara cike da idanuwanta. Ta kalle su duka ta ce, "Yallaɓai, Allah ya biya ka da sakamakon alkhairi. Insha Allah ba za ka tagayyara ba. Ina son gaba ɗaya jaruman nan ku tsaya na yi muku hoton tarihi." DSP ya yi ya kuma saba Maryam ya ce, "Ke ce sila komai, kuma ke ce kika bani ƙwarin gwiwa har na yanke wannan hukuncin. Amma na sani bayan wannan abin da nai, zan riski na wata gomashin na transfer daga wannan jihar." Ta san za a yi hakan dama, sau da dama idan aka samu ɗan sanda mai gaskiya da kishin aikinsa, ɗayan biyu ne, ko a kashe shi, ko a mai sauyawar aiki. Duk da baya son mutane su zauna lafiya, wato idan kai ba ɗan iska ba ne, ba za su baka haka nan ba. Aikinki ya yi kyau, Maryam, ki ‘yar jarida ce mai hazaƙa da kuma jajircewa, mai son fito da gaskiya. Zan iya cewa ma aiki biyu fa kike yi, da namu da naku. Keep it up. Amma ki sani, ba nan ne ƙarshen labarin ba. Akwai labari a gaba, domin za a sha artabu wurin ganin an kuɓutar da masu laifin.
Ba zan bari ba yallaɓai, ba zan tsaya ba. Ban fara domin na daina ba. Alƙalamina shine babban makamina. Sai mun fallasa su. Zan kuma ci gaba da rubutawa har sai gaskiya ta fito. Da kyau Maryama. Nan ta musu hoto. Manyan motocin Hilux suka kwashe 'yan matan da aka sace lokacin da suka ɗau hanyar komawa. Duhun gari na raguwa yayin da alfijir ke ketowa. Wannan daren ya zama daren tarihi ga Maryam da kuma jami'an da suka yi nasarar ceto yaran da aka sace. Sannan ya zama tarihi ga mutanen Birnin Gwari da suka fuskanci wannan barazana. Kuma cikin ikon Allah aka kuɓutar da 'ya'yansu daga faɗawa muguwar rayuwa. Ko da suka shiga gari, da safe Maryam da sauri ta shiga ofishinsu, nan ta samu ta yi dogon rubutu mai shiga rai, ta kuma ba da umarnin a wallafa da hotunan da aka ɗauka. Bata ma jira umarnin ogansu ba, domin ta sani idan ta bayar ba za a wallafa ba. Za a ɓoye abin ne, mutane ba za su san me ya faru ba. Wannan labari sai ya jawo cece-kuce a tsakanin al'umma da masu kansu gidan jaridar Global Times, wanda hakan ya sa aka dakatar da Maryam daga aiki na tsawon wata ɗaya ba tare da albashi ba. Hakan bai dame ta ba, tunda dai ta bayyana gaskiya. DSP Hamza ya gaya mata za a buƙaci shaidar ta a kotu domin sun gama tattara komai. Ta bashi na'am da kuma tabbacin za ta bi bayansa, za ta kuma ba da shaida. Bayan nasarar farmakin da suka samu a dajin Kuyalle, DSP ya jagoranci binciken lamarin domin samun ainihin mai laifin. Da farko kin yin magana suka yi, amma da ke DSP mutum ne da ya santa akan aikinsa, sai ya tabbatar da ya sa ogansu ya buɗe baki. DSP kuwa ya girgiza da jin batun saboda manyan sunayen da ya ambata. Shehu da Ɗan Zaki su ne mutanen da muka yi wa wannan aikin. ‘Yan kasuwa ne shahararru masu faɗa a ji. Wancan karan ma manyan 'yan kasuwan da aka kama da sa hannu a irin wannan badakala. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kira Maryam a waya. Ba ta yi mamakin jin sunan ba, musamman da ta tuna wancan ma da aka kama su ya ambata. Nan ta gamsar da DSP Hamza babu ƙage a cikin lamarin. Wancan matashin ma sunayen ya ambata, kuma ya bata adireshin dajin. Sai dai bata faɗa ba saboda rashin hujja ƙwarara. Amma ba yadda za a ce mutum biyu su ambaci suna iri ɗaya, a ce ba haka ba ne. Dole akwai wani abin, idan ba haka ba, babu rami me zai kawo maganar rami? Maryam, yaya za a yi yanzu? Kin san dai kai tsaye ba za mu kai musu hari ba. Manyan mutane ne masu dogon hannu. Yallaɓai, za mu yi amfani da dabarar su wurin kama su ta hanya mafi sauƙi. Yaya kenan? Midiya. Midiya? Maryam ta ce, ƙwarai ma kuwa yallaɓai. Zan yi amfani da tawa baiwar domin ganin sun fito da kansu ba tare da hukuma ta sha wuya ba. Maryam ta faɗa tana murmushi. Maryam, me zaki yi? Zan yi sanarwa kan an samu shaida da kuma manyan sunayen 'yan kasuwa da ambatar su zai girgiza duniyar kasuwanci. Hakan zai haifar miki da haɗari. Na sani, amma shi aikin nawa na haɗarin ne. Maryam, yallaɓai, ka yarda da ni. A lokuta da dama idan kana son ka kama ɓarawo, dole ne sai ka yi amfani da dabararsa wajen kama shi. Tunaninsu sun fi mu wayo, amma mu mun fi su dabara. Bayan abin da zan yi, hakan zai hasala su, har su yi ƙoƙarin ɗaukan wani mataki, irin matakin da zai saka a gane su kuma a yi ram da su. Kina burge ni ‘yata, haƙiƙa samun irin ku sai an tona. Kishi nake ma da biki aikin yunifom ba, kika faɗa harkar jarida. Yallaɓai, aikin jarida a jini na yake. Da wannan mafitar suka rabu, Maryam ta ɗauki ƙudurin tona sirrin da yake ɓoye. Washe gari, Alhaji Ɗanzaki da Alhaji Shehu suka kyakkyawan kari da shafin Maryam Kabir. Ko bata kama sunayensu ba, sun san da su take. Suna da labarin an kama yaransu, kuma ba su je ba saboda ba sa son a gansu. Sai da alamu sun nuna da cewa Maryam ta san wani abu akan labarin satar yaran da aka yi. Ɗan Zaki ya maimaita saƙon ya kai sau biyar yana share gumi. Kowa ya yi zagi a kasuwa ya san da wa yake. An binne gaskiya da kuɗi sau da dama, amma wannan karan gaskiya za ta fito fili. Dukiya ba za ta iya sayan shiru ba. Saƙo na biyu kuwa cewa ta yi, idan 'yan kasuwa sun zama shugabannin laifi, alƙalamin jarida ya zama takobi. Muna bin sawunan kuɗi, kuma ba da daɗewa ba za a san waɗanda hannuwansu suka wanke. Ana ta kwamen da cewa a fallasa ƙwan kawai, kowa ya huta da wari. Abubuwa kala-kala dai. Ɗan Zaki ya ɗauko wayarsa da sauri don na kiran Shehu. Ka ga yarinyar nan ko? Shehu, akwai matsala fa. Yarinyar nan muna mata kallon 'yar tsakuwa, ashe ƙaton dutse ce da za ta zame mana ciwon ido. Ni fa da girma na ba zan yi da abin da ya faru shekara 4 baya ya faru da ni ba. Mene amfanin gwamnatin da take cikin aljihunmu idan har ba za su kare mu ba? Ka bar zancen aure na. Zan aika yara kawai a ƙaddamar musu a can a kashe su. Ba sai idan suna nan za a yi kaman ba, har a je kotu har sirrin ya tonu. Hakan zai fi. Amma yaya kake gani idan boss ya san mun yanke hukunci ba tare da saninsa ba? Kai idan muka biye wa boss ɗin nan, za mu kwana a ciki ba. Shi kenan, a yi abin da ya dace.
Hakan za a yi. Da wannan suka ajiye waya. Shiru kake ji, babu wani motsin mutane. Aka ce dare mahutar bawa, iska na kaɗawa, gari ya yi shiru. Wasu mutane ne cikin baƙaƙen kaya sun kewaye caji ofis ɗin 'yan sanda, inda aka ajiye 'yan bindiga. Ɗaya daga cikinsu ya katse wutar ofis ɗin, ko ina ya yi baƙi ƙirin. Masu tsaro suka miƙe tsaye. Ƙoƙarin kunna fitilar wayarsa yake, amma kafin ya kunna, aka maka mai abu a tsakar kansa, ya sulale ya faɗi a wurin ya suma. Ciki suka kutsa, ga mamakinsu babu mutane ma a ciki. Da mamaki suke kallon junansu, sai dai kafin su gane me yake faruwa, suka soma jin jiniya daga waje. Motar jami'an Operation Puff Adder ta iso. Tuni suka soma harbin na waje kafin suka kutsa ciki. Na cikin ma mai da martanin wuta suke yi. Ofishin ya hautsi ne, amma fa jami'ai sun shirya sai da rayukansu, amma ba za su bari mugaye su yi nasara a kansu ba. Jami'an ba su yi ƙasa a gwiwa ba sai da suka yi nasarar kama waɗanda suke da rai. DSP Hamza ya tsaya a tsakiya, ya dubi waɗanda aka kama. Ya sara wa tunani da ƙwaƙwalwar Maryam, shawararta ta yi, gashi nan sun samu nasara. Wannan ba ƙaramin ci gaban bincike ba ne. Ya kalli ogan maharin ya ce, "Za mu ga inda wannan igiya za ta tsaya, sai dai wannan karan ba za a binne gaskiya da kuɗi ba." Bayan an yi gaba da su, ya kira Maryam ya gaya mata, "Lissafinki ya tafi daidai, sun yi kuskure kuma mun kama. Alhamdulillah, wannan ma nasara ce, amma ba za mu shagalinta da wuri ba, sai mun jira an kama manyan, zan shigo da safe. Allah ya kai mu." Washe gari aka wayi gari da labarin farmakin da aka yi wa 'yan sanda daga alƙalamin Maryam Kabir. An yi yunƙurin kashe masu laifin da aka kama a caji ofis, amma 'yan sanda sun yi nasarar kare su kuma an kama maharan. Su Shehu na cin karo da wannan labari komai ya ɗauke musu. Tunaninsu ya cunkushe, sun gama yadda cewa daga yanzu komai zai iya faruwa da su. A safiyar Maryam Kabir ta tafi caji ofis ɗin cikin nutsuwa, amma zuciyarta na ta bugawa tamkar gangar yaƙi. A hannunta wata 'yar ƙaramar jaka ce mai ɗauke da kayan aikinta na rubutu. DSP Hamza ya tarbe ta a bakin ofishin. "Maryam, mace mai azuma da zafin nama, har kin iso kenan? Ba zan iya zama ba ne. Mutanen da aka kama suna nan, amma ki sani ba fa su shirya buɗe baki ba." Maryam ta gyaɗa masa kai cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Ni dai ina so na ji daga bakinsu, idan sun san wata gaskiyar ta fito daga bakinsu." "Ba matsala, mu je." Ya sa ta a gaba ya raka ta ɗakin da aka tsare su. Ɗakin ƙamshin turɓaya yake yi. A ɗaure suke a ƙasa, idanuwansu za ka kalla, ka gano zallar tsoro da fushi a cikinsu. Wani saurayi daga cikinsu sanye da riga da jins ya kalli Maryam ya ce, "Wannan ai Maryam Kabir ce, 'yar jaridar nan mai taune-taune." "Ni ce," ta faɗa kai tsaye tana kallon su. "Kika saka aka ruguza rayuwarmu?" Ya faɗa muryarsa cikin fushi. Maryam ta ce, "Ba ni na ruguza rayuwarku ba, wanda kuke wa aiki shine ya ruguza rayuwarku, ya kuma jefa ku a cikin masifar da ba ku san iya zurfinta ba." Sai ya shiru yana kallon ta. Wanda daga baya ya yi magana, kana jin muryarsa, za ka san dattijo ne. Da yawa yawansu fa an jima ana harkar daba ne, ko sata, wasu kuma zafin talauci ne yake kai su ya bar su. Kujera ta ja, ta zauna, ta zaro littafinta da shuɗin biro, ta ɗaura akan teburin da ke gabanta. A hankali ta kalli dattijon cikinsu ta ce, "Baba, me ya ribarka a wannan aikin?" Dattijon cike da duniyanci ya ce, "Yarinya, mun miki kashedi tun farko amma biki ji ba." Ta yi saurin katse masa hanzari ta hanyar ce masa, "Ba wanda nake son ji ba, so nake ku kama min sunayen oganninku. Waye ba ku umarni kuma waye ya aiko ku? Ina buƙatar ƙarin bayani." Dattijon ya dariya ya ce, "Lallai kin cika mace kuma jaruma. Mun haɗu da shi wanda ya bamu umarnin a cikin GRA. Sun bamu kuɗi, sun bamu mota, su ko bamu makamai. Umarni ɗaya ne, mu kashe waɗanda aka kama kafin a je kotu." DSP ya kalli yadda Maryam ke aikin da ya kamata su yi. "Maryam, wannan zai zama mana hujja a kotu. Sunayensu za ka bani, Ɗan Zaki da Shehu." Ta kalli DSP ta ce, "Magana ta ƙare, yallaɓai. Shaidu uku kenan kuma kowa wannan sunan yake kamawa. A fitar da warrant a kansu kawai a kama su. Yallaɓai, tun kafin su gudu." Miƙewa ta fita daga ɗakin. Bata kai ga fita ba ma aka turo mata saƙon barazana. Maryam ta yi murmushi ta kalli DSP ta ce, "Yallaɓai, lamba ta fa ta fito. Maryam, ki tsaya ki daina wannan binciken. Idan ba haka ba, za ki bi san waɗanda suka ɓace a baya. Ba kya tsoro, Maryam? Lamarin fa ya ɗauki sabon salo." Murmushi ta kuma yi, ta saba jakarta a kafaɗarta sannan ta ce, "Ina son gaskiya ta fito ko da kuwa ni ce a farar ledar da za ta iya rufe rijiya." DSP Hamza ya saki murmushi suka bar wurin. Alhaji Ɗan Zaki da Alhaji Shehu zaune a gidan gonarsu. Abin duniya ya ishe su.
Ba su taɓa cin karo da yarinya irin Maryam ba. Ba ta da tsoro kuma ba ta da shakku, bare kuma ta san ja da baya. Kai, Shehu ya faɗa yana jijjiga ƙafafuwansa. Ɗan zaki ya ce, wallahi yarinyar nan, yadda ka san mayu ne suka yaye ta ko suka shayar da ita. Kai, yarinyar nan da a ce 'yar sanda ce, da fa an samu matsala. Ta iya bincike da ɗana tarko kamar wata wacce ta karanci fannin kirimis. Ni ai ta gama goge min hadda. Ta goge maka ko kuma ta goge mana? Wannan tattaunawa ta faru ne bayan kiran wayar da aka yi wa ɗan zaki, aka sanar masa da an kama yaron da ya aika, kuma har sun zanta da Maryam. Har ana ƙoƙarin zuwa wajen majistare a fitar da warin a kansu. Wannan labari ba ƙaramin ɗaga musu hankali yayi ba, duk wata dabara ta ƙare musu. Babu saƙar da ba su ƙulla sun warware ba. Shehu ya ce, har yanzu fa ƙungiya bata neme mu ba, bayan na san duk abin da yake faruwa sun sani, amma ba a kira zama ba. Ka tuna abin da ya faru shekaru 4 baya? Kaga ƙungiya ta kare su ne? Kana kallo fa, muka kulle idanuwanmu muka bari aka kama su. Yanzu suna ina? Ba suna gidan yari ba? Mu ma daga nan sai can babu mai ceton mu. Turƙa shi. Don masu sauraro, bar mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin shin kama ɗan zaki da Shehu zai sa su fallasa sauran masu alhakin masu ruwa da tsaki a cikin wannan badakala da ake tafkawa? Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.